Ya bar ganin wani abu idan ba abin da Allah ya nufa ba. Bi haisu la yuhibbu illa Allah, ba zai so kowa ba sai Allah. Wala ya'budu illa iyyah, ba zai bauta ma kowa ba sai Allah. Wala yatawakkalu illa alayhi, ba zai dogara da kowa ba sai Allah. Wala yatlubu min ghairi, ba zai nemi komai ba sai dai a gurin Allah, ba zai nemi wani abu a gun wani ba. Shine dai abin da bazan Allah ya faɗi ma Sidna Abdullahi ibn Abbas, yace: ya gulam, ihfazillah yahfazuk, ihfazillah ihfazillah tajidhu tijahak, wa alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay lam yadurruka ko lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, ولو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Sidna Rasulullah ya koya ma Sidna Abdullahi ibn Abbas irin wannan fana'i din wanda Ibn Taymiyyah ke ambatonsa a nan wajen. Har daga ƙarshe Ibn Taymiyyah ke cewa irin wannan fana'i, wato alfana'u an iradati siwa, fana'i ga barin nufin wani Allah, yace to irin wannan fana'i shi ya kusanta a fassara maganan Bayazid, Abu Yazid kenan Al-Bastami, yanda yake cewa uridu Allah uridu illa ma yuridu, ina son kan na so sai abin da ya so, ma'ana Allah ta'ala kenan. To wannan kenan mataki na farko wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa na fana'i. Kuma daga ƙarshe ya ce wa hadhal ma'ana, wannan ma'ana in summiya fana'an, in an ambace shi fana'i, aw lam yusamma, ko ba a ambace shi fana'i ba, huwa awwalul Islami wa akhirihi wa batinid dini wa zahirihi, shine farkon musulunci, shine ƙarshen musulunci, shine batinin addini, kuma shine zahirin addini. Wa amma nau'u sani, amma nau'i na biyu, fa huwa al-fana'u an shuhudi siwa, wa hadha yahsulu li kasirin min as-salikin, fa innahum li fard injizab qulubihim ila zikrillahi wa ibadatihi wa mahabbatihi ودافع قلوبهم على أن تشهد غير ما تعبد وترى غير ما تقصد، لا يخطر بقلوبهم غير الله، بل ولا يشعرون به، كما قيل في قوله تعالى: وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها. Ibn Taymiyyah ya ce nau'i na biyu shine fana'i gabarin shuhudin wani Allah, gabarin shuhudin wani Allah. Ga shuhudin da dakta yake faɗi, wato Rijiyar Lemo ke faɗi a can wajen, to ga wannan shuhudi Ibn Taymiyyah ya ambata ta a nan wajen. Ash-shuhudu al-fana'u an shuhudi siwa, yin fana'i gabarin ganin wani Allah, ba da kai shuhudin wani Allah ba. Wa hadha yahsulu li kasirin min as-salikin. Ibn Taymiyyah ya ce wannan yana faruwa da mafi yawa daga cikin salihai, as-salikin wanda suke suluki a hanyar Allah. Fa innahum li fardin jizabi qulubihim, sabila da faifayewan jazban zuciyansu, ila zikrillahi, zuwa ga ambaton Allah, wa ibadatihi, da bautan Allah, wa mahabbatihi, da son Allah, wa dafi qulubihim, da raunin zuciyansu, ala an tashhada ghaira ma ta'bud, akan ba za ta kalli wani abin da take bauta ba, wa tara ghaira ma taqsud, ta kalli wani abin da take nufi ba. La yahturu bi qulubihim ghairullah, ba abin da yake faɗuwa a zuciyarsu in ba Allah ba. A can ƙasa dab da shafi na 148, Ibnu Taymiya ya ce fa in qawiya ala sahibil fana'i hadha, idan wannan yayi tsanani ma ma'abocin fana'i, jazba yayi tsanani wa ma'abocin fana'i, fa innahu yagibu bi mawjudihi an wujudihi, wa bi mashhudihi an shuhudihi, wa bi mazkurihi an zikrihi, wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, hatta yafna man lam yakun, wa hiya al-makhluqat al-abdu faman siwahu, wa yabqa man lam yazal wa huwa ar-rabb, والمراد فناؤها في شهود الأبد وذكره. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Dan Allah dan Annabi a ɗauko wannan littafi a karanta, a fassara. In dai kuka karanta, to yadda kuke ce ma ‘yan faida, ‘yan hakika, to Ibnu Taimiyya ma ya shigo layin ‘yan hakika. Ga ma'arifan anan, ga fana'in anan, ga shi nan. Ya ce idan jazba ya tsananta wa ma'abocin fana'i, yakan zamo ya gayyaba, ya ɓuya gabarin samuwansa, ya tabbatar da samuwan Allah, gabarin ganinsa Ya tabbatar da tabbatuwan bayyanan Ubangiji. Ma'ana fa ba wai wani abu ya zama Allah ba, ba kuma wani ya ga Allah ba fa. Wa bi mazkurihi an zikrihi, ya bar tuna wani abu sai dai tuna abun ambatonsa Allah. Wa bi ma'rufi an ma'rifati, ya bar sanin wani abu sai dai abun sanin sa Allah. Hatta yafna man lam yakun, har wanda bai kasance ba ya kare. Wa kenan? Wa hiya al-makhluqatu, sune halittu. Dama Allah ya hukunta su, kullu man alaiha fan. Al-abdu faman siwahu, wannan bawa da wanda ba shi ba, dukkan kowa ya kare. Wa yabqa man lam yazal, wanda ba zai gushe ba ya wanzu. Wa huwa rabbu ta'ala, shine Ubangiji Allah ta'ala. Wal muradu, abunda ake nufi, fana'uha fi shuhudil abdi, halittu gaba ɗaya su kare dangane da ganin bawa. Wa fana'uhu, shi kansa bawan ya kare, ya zamanto babu abin da ke mushahada. La yashhadu shay'an illa Allah, baya ganin komai sai Allah. Ba kuma ina nufin gani na ido ba, ma'ana duk abin da ya daga ido ya gani to yana ganin ayan samuwan Allah ne jikin wannan abun. Mu duba madari, mu duba al'ubudiyya shafi na 147. Ba za mu tsawaita ba, dan a ciki ma yayi bayanai da yawa. Sai dai zan tafi can wani wajen da ya magana akan shafahatu, ma'ana irin maganganun da sufaye suke yi na jazba, mutum ya yi wani maganan da maganan ba za a auna shi a doron hankali ba. To ga Ibnu Taymiyya ya budulto da wannan ma, yace wa kadhalika sara fi shuyukh sufiyyati man ya'ridu lahu al-fana'u was-sukru ma yad'ufu ma'ahu tamyizuhu hatta yaqula fi tilka al-hal min al-aqwal ma idza saha Arafa annahu ghalata fihi aw annahu ghalitun fihi, kama yuhka nahawhu zalika an misli Abi Yazid wa Abi al-Hasan an-Nuri wa Abi Bakr ash-Shabli wa amsalihim. Yace inji Ibn Taymiyya a shafi na 149 a cikin al'ubudiyya, yace haka ya zamo cikin wasu shehunan sufaye wanda idan fana'i ya zo masa, wasukuru ɗimuwa ya zo masa lokacin da ke zikiri, jazba ya kama shi, ma ya du'ufu ma huta zuhu, sai ya zamanto bambancewansa ya yi rauni, ya shiga ruɗewa kenan, ya ruɗe. Kamar dai misalin abin da malamai suka kafa hujja dangane da shadahatu na sufaye da hadisin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji yana maraba da bawansa wadda ya nemi tuba daga zunubansa fiye da yanda wani mutum ya fita, wani mutum matafiyi yana kan taguwansa da kayan abincinsa da kayan shansa, bayan ya shiga sahara ya yi nisa, sai abin hawan nasa ta ɓace masa. Ya nema ya nema bai samu ba, har ya ɗebe tsammani, ya kwanta a ƙarƙashin bishiya. Yana buɗe idonsa sai ya ga abin hawansa ta dawo gurinsa. Tsabar ruɗewa sai ya ce, ya Allah, kai ne bawa, ni ne Ubangiji. Ruɗewa yayi. Kaga Allah ba zai hukunta, maza Allah ma ya faɗi ruɗewa ya sa mutum ya ce ma bawa, ma Allah bawa, ya ce ma kansa Ubangiji, wanda kuma a hakika shi ba haka yake nufi ba. To ga Ibn Taymiyya yana bayani akan irin wannan shadahatu, wato irin wannan maganganu khamriyatu wadda mutum zai yi su amma yana cikin jazba ne da zuhuli, ba yana cikin sahawu bane yake yin wa'innan abubuwa din. Yace ma yadu uf ma'ahu tamyizuhu hatta yaqula fi tilka hal min al aqwal, har ya faɗi wasu maganganu ma iza saha, idan ya farfado, Arafa annahu ghalidun fihi, shi da kansa dai gane cewa ghaladu ne wannan abu, ba wai daidai ne bane, kuskure ne. Kaman an yanda aka hakaito haka daga Abu Yazidin da Abul Hasanin Nuri da Abi Bakarin Ashabli, wadda ga sunan da yawa shi Ibn Taymiyya ya ambace su, Ma'ruful Karkhi, Al-Fudail ibn Iyad da makamantansu, Junaidu, ga sunan duka Ibn Taymiyya ya ambace su. Yace fi misli hadha al-fana'i was-sukri wa nahwi, bal al-kummal, yace wa'innan ai kummalu ne, su cikakku ne masu a masana Allah masu cikakku ne. Sannan a gaba kaɗan ya ce wa hazihi hiya al-haqiqatu allati da'a ilaiha al-Qur'an. To malam ga kuma fa kalman haƙiƙa Ibn Taymiyyah ya sake tabbatar da ita, yace wannan ita ce al-haqiqa wanda Qur'ani ma yayi kira zuwa ga ita. Wa qama biha ahlut tahqiqi, ma'abota ta haƙiƙi Muhaqqiquna da kace musu yan hakikan nan, to gashi nan qama biha ahlut tahqiqi wal kummal min ahli al-irfani. Ahlut tahqiqi suka tsaya akan ta da kuma cikakku mazuwa imani, mazuwa ma'arifa, wanda suka ɗauko haka min nabiyyina sallallahu alaihi wasallam, annabi mu sallallahu alaihi wasallam, ji Ibnu Taymiyyah yace wa nabiyina sallallahu alaihi wasallam imamu haula'i, annabi shine shugaban waɗannan, wa akmaluhum shine mafi cikansu. ولهذا لما أرج به إلى السماوات آين ما هنالك من الآيات وأوحى إليه ما أوحى إليه ربه من أنواع المناجاة وغير ذلك. Wannan duka dai za mu same shi cikin al'ubudiyya, ba za mu shagalta da karanta shi ba, amma dai mun yi ma ɗan uwa mai son karatu mun saka masa ɗan ba, sai ya je ya duba ya ga irin maganganun da ya yi. Ya faɗi annan usalis wanda ba zan samu daman ambato annan usalis ba, amma yanzu abin da zan yi shine zan koma can alhujja, zan ɗauko alhujja na ga abin da sufaye har yanzu suke nufi da fana'i, sai mu yi muƙarana mu ga ya dace da irin fana'in da Ibnu Taymiyya ya yi bayani a kai. Idan ya dace, to in dai wannan fana'in shine hakika, to Ibnu Taymiyya ma ɗan hakika ne, kuma mun yi musharaka da shi cikin wannan hakika din. Idan muka ɗauko alhujja, wata littafi ne alhujja, wadda wani wato mawallafi sufi ya rubuta ta, wanda ake kiransa Ahmadul Qat'ani, wanda an rubuta ta ne a Maktabatul Jundi, wadda in muka duba shafi na 273 ya yi bayani akan fana'i a gurin sufaye. Alfana'u inda sufiya. Al-maqsudu bil fana'i inda sufiya huwa suqutul awsafil mazmumati, halayen da ba su da kyau bawa ya rabu da su, ya saryar da su. Wa yuqabiluhu al-baqa, baqa'i shi yake muqabala da fana. Wa huwa wujudul awsafil mahmuda, shine samun halaye da sifofi masu kyau. Ai fana'ul jahli, jahilci ya kare, bi baqa'il ilmi, da wanzuwan ilmi. Wa fana'ul ma'siyati, sabon Allah ya kare, bi baqa'it ta'ati, da wanzuwan biyayya ma Allah. Wa fana'ul ghafla, gafala ya kare, bi baqa'iz zikri, rafkanwa ya kare da wanzuwa cikin ambaton Allah. Wa fana'u ru'yati harakatil abdi, da karewan ganin harakatil abdi, motsawan bawa da kai komowan bawa, bi ru'yati inayatillah, bi ru'yati baqa'i inayatillah, ta hanyar ganin tabbatan baqa'i na inayan Ubangiji fi sabiqil ilmi, cikin rigayayyen iliminsa. Wa hadha ya'ani fana'u iradatil abdi fi iradatillahi ta'ala, wannan yana nufin karewan nufin bawa cikin nufin Allah ta'ala. La fana alwujudi fil wujudi, ba ana nufin karewan samuwa cikin samuwa bane, in ji sufaye. To a koda yaushe su wannan yana nan a cikin alhujja kamar yadda na faɗa, kuma magana ne na sufaye ɗin, wanda ya shi malamin ma ya ɗauko a yadda ya ciro maganganunsa, don ya faɗi cewa wannan magana ne na Sheikh Abdul Qadir Jilani cikin Asirul Asrar fi ma yahtaju ilaihi al-abrar, gashi nan ya kawo. Sannan dan ya tabbatar da haka ya faɗi cewa Ibn al-Qayyim ya tabbatar da fana'i kamar yadda na ambata a baya, gashi nan yadda ya kawo daga shafi na 243 zuwa shafi na 244, ya nakalto maganganun shi Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikina, bolum na 1, shafi na 80. Sannan kuma ya ɗauko wannan ta'arifin sufiya da ya yi, wanda na ce mana ya ce Shehu Abdulkadir Jilani ya kawo shi cikin Asirul Asrar, ya tabbatar da cewa Al-Ustazul Qushairi ya fitar da magana din a cikin Ar-Risalatul Qushairiyya, shafi na 499. To wannan shine fana'in da dakta yake karyatawa. Kuma alal hakika ni ina yin martani ne wannan na adalci, tunda babu wani abun da ya shafi kutsawa cikin mutunci ko kuma kutsawa cikin shaksiya. Wannan abu ne wadda malam ya faɗa kuma nake warwarewa.
Kuma ban musanta shi ba, ban muzanta shi ba, duk da cewa akwai wasu maganganu da wasu fassara na gatari da yayi, wanda idan zan bi su in fassara su a yanda ya fassara, to in ma na tuhume shi da son zuciya, in ma na tuhume shi da jahilci da rashin sanin larabci. Amma ban zo kansu ba tukuna. A yanzu zan koma zuwa ga wato maganan Maulana Sharif Ibrahim Saleh akan fana'i din. Tun da na ɗauko maganganun Ibn Taymiyya da sauransu, to muna da malami mu'asir wanda a wannan zamanin yake, kuma sufi ne, ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, almajirin Shehu Ibrahim Kaulaha ne, kuma marubuci ne, kuma duniyan ilimi sun ba shi ijaza na hadisi, ko shi ne ma mutum na biyu a cikin ilimin hadisi. Ya yi bayani akan fana'i, amma bari mu ji abin da ya ce akan fana'i. Ya ce: wa mimma yajibu tabassuru fil khawdi fihi wa tamyizi sahihihi min saqimihi maqamil fana'i. Ya faɗi haka cikin littafinsa Al-Mughir, ya faɗa a shafi na 254, ya ce: wa mimma yajibu tabassuru fil khawdi fihi wa tamyizi sahihihi min saqimihi maqamil fana alladhi kasura wuruduhu lada hadisihim عن المعرفة، ولا أحب أن أنقله عن أحد سوى الإمام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية الذي هو أشد الناس إنكارا على القوم وعداوة لهم، فقد قال في كتابه العبودية. الحمد لله. مولانا شريف da ya zo nan sai ya ce yana daga abin da ya wajaba a kula wajen kusawa ciki kuma a bambance ingantacce da kuma mai muni shine makamin fana'i, wanda mafi yawa salafiya suna kawo wannan maganganun dangane da ma'arifa. Sai Maulana Sharif ya ce ba na son na ɗauko maganan wani a wannan ɓangaren, ina son na ɗauko maganan Al'imam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya. Ya ce zai ɗauko maganganun Ibn Taymiyya da ya a cikin Al'ubudiyya, wanda na karanta mana shi a baya, wanda babu buƙatuwa zuwa ga na koma na sake wato bayani a kanta. Na riga da na fassara ta insha Allah, kuma wadda ya bi ni a karatun baya ya fahimci menene nake nufi akan haka. Sannan Maulana Sharif ya yi bayani a shafi na 259, ya yi bayani akan mahiyatu wahdatul wujudi, ainihin tsantsan menene wahdatul wujudi, kuma daga ina aka ciro wahdatul wujudi, kuma menene alakan wahdatul wujudi da kuma fana'i. Ya yi waɗannan bayanai ɗin, amma idan mutum yana so ya gani sai ya koma zuwa ga littafin domin ya karanta, kuma ya ga menene malam ya faɗi dangane da bambancin komai Allah ne da kuma fana'i, irin wanda shi Dr. Rijiyar Lemo ya yi kuɗin goro ya faɗi maganganun da ya faɗa, wanda wal iyazu billahi in dai maganganun da ya faɗa gaskiya ne, to manufansa shine a ruguje dukkanin shehunan ɗariƙun sufaye, a ruguje Shehu Abdulkadir Jilani, a ruguje Shehu Tijjani, a ruguje Sheikh Ahmad Rufa'i, manya-manyan jahabiza wadda suka yi aiki ma addinin musulunci wanda duniyar musulunci ba dai manta da su ba. Yana nufin a ruguje su kuma a ruguje irin fahimtar su, su ne 'yan hakika. To in za a ƙirga 'yan hakikan sai a ƙirga da waɗanda muka faɗe su a baya. A gurguje zan koma kan bayanin da ya yi akan wato tauhidi, cewa da wato yana daga cikin abin da ya jawo yaɗuwan fahimta irin na hakika, wato matsala na tauhidi. Amma kafin na shiga kai tsaye yanzu insha Allah za a danna sai mu ji maganan da ya faɗa, sai mu mayar masa, duk da cewa yana bi na bashin shuhudi, zan kuma yi bayani din akan shuhudi din daga mashayansa insha Allah. A saka mana shi, eh, ya ci gaba.
Mataki mataki ne ake bi har ake zuwa gare ta. Waɗanda suka yi ɗariƙo sama masu manyan shekaru a cikinmu kuma suka jima a ciki sun san haka. Sun yana tahowa tun daga muridi ya taka matsayi ya je gaba, ya taka ya je gaba, har zai je matsayin da zai yi tarbiyya ya azkaru, sai a waye gari ya zama Allah, a waye gari kuma komai Allah ne a gurin shi. Wannan maganar tarbiyya da kalawa da komai duk sun yi bayani yadda ake an mutum ya kai wannan matsayi. To wannan a taƙaice shi ne abin da ake nufi hakika. Da mun da an ce dan hakika.
Ko ɗan wahdatul wujudi, ko ‘'yan azkaru, a shekarun ba ana ce musu ‘'yan azkaru. To dukkan suna nufin mutanen da suke da'awar allantaka a komai. To a ƙarƙashin wannan da'awa, inda Allah madaukakin sarki bai tsira ba, to babu wanda zai tsira. Shi yasa yadda za su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka za su zagi kowa, kuma haka za su zagi addinin Allah, domin a gurin su da abu ɗaya ne. Wannan a
Da fatan yan uwa kun ji maganan da shi mai magana ya yi a wannan ɓangare ɗin. Ya ce a gurin wato ‘yan hakika su ne ‘yan azkaru, ‘yan hakika su ne ‘yan halwa, ‘yan hakika su ne wanda komai Allah ne a gurinsu. Amma kuma ina son mai sauraro kada ya tafi kan maganarsa kai tsaye, sai ya bibiyi maganganun da na yi a baya dangane da wato matsalan hakika ɗin da sauransu. Ya yi magana akan rarraba tauhidi yana daga cikin wato dalili wanda ya jawo yaduwan tauhidi, ma'ana la ilaha illallah, la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, wanda Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu yayi bayanin ta a cikin koko aka kawo shi cikin firiya da tafsir na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ya faɗi cewa wannan babban dalili ne, jigo ne mai ƙarfi wanda ya jawo wato mutane koko 'yan ɗariƙu suke cewa komai Allah ne. Ka saka mun shi a mataki na biyu.
Abu na biyu wanda yake ja yaɗuwar wannan aƙida ne shine kasa addini da aka yi zuwa ga shari'a da haƙiƙa, ko kuma kasa ilimi zuwa ga ilimin zahiri da ilimin batini. Yadda aka tozarta, aka wulaƙanta, aka rena ilimi na littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da ya haifar da wannan aƙida, domin mai masu wannan aƙida ba sa tafiya a kanta sai sun ƙudurta cewa akwai wani abu zahiri, akwai wani abin da yake batini, kuma kowanne daban ne. Sai sun ƙudurta cewa addini akwai shari'a.
So mun ji bayanin da har a yau ya sake yi a mataki na biyu. Ya ce yana daga cikin abin da ya jawo yaduwan hakika kasa ilimi zuwa kashi biyu, ilimin zahiri da ilimin baɗini, wanda a ciki har ya ɗauko maganin Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu da ke cikin Kashiful Ilbasi a dangane da ilimin zahiri da ilimin baɗini ɗin. Yana kafa hujja da shi cewa lallai wannan ilimi da aka kasa su kashi biyu shine dalilin da ya jawo yaduwan aƙidan hakika. To kuma hakika ya tabbata cikin littattafai akwai ilimin zahiri, akwai ilimin baɗini, ya tabbata kuma yana nan a rubuce a cikin littattafan malamanka kuma a cikin littattafan magabata, wanda a wannan layin ba dan ja dogon magana ba, ni dai zan tafi kai tsaye domin na ɗauko maka maganan Ibn Taymiyya, wanda duk fassarar da zaka masa da kai koman da zaka yi, Ibn Taymiyya ya tabbatar da cewa da akwai ilimin zahiri da akwai ilimin baɗini. Amma kafin na je kan maganin Ibn Taymiyya, ya tabbata a hadisi ingantacce wanda Imam al-Khatib ya rawaici hadisin da isnadi ingantacce, haka Ibn Abdul Barri ya rawaice shi da isnadi ingantacce a cikin At-Targhib wa Tarhib, a shafi na ɗaya, a volume na ɗaya, shafi na 660 daidai. Kuma Ibn Taymiyyah ya fitar da hadisin a cikin littafinsa Kitabul Imani, shafi na 14. Hadisin yana cewa al'ilmu ilmani, ilmi kashi biyu ne, ilmun thabitun fil qalbi, ilimi da yake tabbaci a cikin zuciya. Fazalika al'ilmun nafi'u, shine ilimin da yafi amfani, ilimin da ke cikin zuciya, zuciyan da babu wanda ya santa sai Allah. Allah ne kaɗai ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Wa ilmun ala lisani fadhalika hujjatullahi ala khalqihi, da ilimin da yake kan harce, wannan ilimin da ke kan harce hujja ne na Allah akan halittunsa. To abinda sufaye suke nufi da ilimin zahiri da ilimin baɗini, Ba wani abu ba ne da ya fita daga cikin doron shari'an da manzon Allah ya zo da shi, ba haka ba ne, kuma ba kaman yadda malam ya faɗa ba ne. Abin da suke nufi da ilimin zahiri shine ilimin aikata ayyuka na zahiri, misali alola, tsarki, sallah, azumi, zakka da sauransu, wanda ido yana gani. Kuma da wannan abu da aka shaida shine za a yi shaida wa mutum cewa shi musulmi ne. Abin da suke nufi da ilimin zahiri kenan. Ilimin baɗini kuma abin da suke nufi da shi shine ilimin zuciya. Ma'ana mutum kamar yadda yake bukatuwa zuwa ga ya tsarkake gaɓoɓinsa da ibadu, to yana bukatuwa zuwa ga ya tsarkake zuciyarsa, sabila da zuciya ita ce gundarin abin da Allah ke dubawa. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba wato sura ko kamanni. Allah Ubangiji yakan duba zuciya ne da kuma ayyuka. To wannan zuciya nan ne mahallin ilimin baɗini, wanda Allah Ubangiji shi yafi ko shi ne ma masanin abin da ke zuciya. To dama shi mazhaban sufaye mazhaba ne da ya kula dangane da gyaran zuciya matuƙa. Yaya za a yi mutum ya gyara zuciyansa? Inna likulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Ya za a yi mutum ya yawaita ambaton Allah, ya goge zuciyansa daga dukkanin khudratu irin na ɗan adamtaka, irin na bashariya, irin na gulma da annamimanci da hikidu da bukulu da hasada da adawa, mutum ya gyara zuciyansa. Abin da suke nufi da ilimin baɗini kenan. Abin da suke nufi da ilimin baɗini shine ilimin gyaran zuciya. Abin da suke nufi da ilimin zahiri shine ilimin gaɓoɓi na ibadu. Amma idan muka duba a nan, shi Rijiyar Lemo ya canja musu ma'ana, ya canja musu fassara, ya canja musu manufa. Kuma hakika za a tsaye da shi a gaban Allah, zai maimaita maganganun da ya faɗa da irin sharrin da ya yi da makircin da ya yi domin nufin bayin Allah. Allah kuma zai masa hisabi akan haka. Amma kuma idan ilimin zahiri da ilimin baɗini shine hakika, to lallai a yanzu kai tsaye zan koma in ɗauko maka maganan Ibn Taymiyya na fassara maka, duk da cewa na ji ka taɓo maganan, amma da ka taɓo maganan shan gwace ka masa, baka fito da haƙiƙanin maganan da gaskiyar magana ɗin ba. Ibn Taymiyyah ya faɗi cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitani a shafi na 82. Bari in buɗe maka. Ya faɗi a shafi na 82: ilmul batin allazi huwa ilmu imanil qulubi wa ma'arifiha wa ahwaliha, wa huwa ilmun bi haqa'iqil imanil batina, wa hadha ashrafu min al-ilmi bi mujarradi a'malil islam az-zahir. Ibn Taymiyyah ya ce ilimin batini shine ilimi na zukata kamar yadda na faɗa, wa ma'arifiha, da yadda zuciya da ta samu ma'arifa, wa ahwaliha, da yadda zuciya da tana shiga ahwalu dangane da tafiya zuwa ga Ubangiji. Wa huwa ilmun bi haqa'iqil imanil batina, shi ilimi ne da ya ƙunshi hakikani na imanin da ya buya. Wa hadha ashrafu min al-ilmi bi mujarradi a'mal al-islam, wannan shine mafi girma na ilimin da ya shafi gundarin ayyukan da suka safi na musulunci a zahir, na bayyane, na salloli da azumi da zakka da sauransu, inji Ibnu Taymiyyah a cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan. A zahiri idan munafiki ya zo ya ce shi musulmi ne, mun yadda shi musulmi ne, amma a baɗini shi ba musulmi ba ne. To ashe shi ilimin baɗini yana tabbatar da cewa ya zamo dole kamar yadda mutum zai gyara zahirinsa ya fito da imaninsa, to ya zamo ya gyara baɗininsa. Ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Wannan shine al-ikhlas. Al-ikhlas shine mutum ya tsarkake ayyukansa ma Allah ta'ala, ya tsarkake maganganunsa, ya tsarkake ibadunsa, duk abin da zai yi to zahirinsa ya zama to an kwafo baɗininsa ne aka saka shi a zahiri. Yanzu mutum zai iya zuwa ya ce maka ina son ka, amma alhali baya son ka, amma a bakinsa ya ce yana son ka. To shi sufi, kamar yadda wani daga cikin magabata ya fassara shi, Abul Hasan Shazali, shine man safat lillahi sara'iruhu, wanda asiransa duka sun tsarkaka ma Allah ta'ala. Kaman yadda za ka gan shi a zahiri, to haka baɗininsa yake, ba zai aikata wani abu a zahiri saɓanin baɗininsa ba. Wannan shine ilimin batini.
Wanda malam ya musata ga ta kuma karar a cikin littafin babban shehinsa ko babban shehinsu ba salafi Ibn Taymiyyah. Har yanzu Ashek Ahmad Rufa'i mai littafin Ishmawi ya faɗi cikin Al-Burhanul Mu'ayyad nasa a shafi na 68, ya ce: wa hazal ilmu allazi sammahu ba'duhum bi ilmi al-batini wa huwa islahul qalbi, فالأول عمل بالأركان وتصديق بالجنان. إذا انفرد قلبك بحسن النية وطهارة طويته، وقتلت وسرقت وزنيت وأكلت الربا وشربت الكمرة وكذبت وتكبرت وأغلقت القول، فما الفائدة من نيتك وطهارة قلبك؟ وإذا عبدت الله تعالى وتعففت وسممت وتسدقت وتوادعت وأبطن قلبك الرياء والفصاد، فما الفائدة من عملك؟ A cikin maganin mai littafin Ishmawi, shahararren littafin nan na fiqhu, da ya magana akan ilimin zahiri da baɗini, ya ce: hazal ilmu, wannan ilimi, allazi sammahu ba'duhum bi ilmi batin, wanda wasu suka kira shi da ilimin baɗini, huwa islahul qalbi, shine gyaran zuciya. Fal awwalu amalun bil arkan, na farko mutum zai yi aiki ne da rukunai, ilimin zahiri kenan. Wa tasdiqun bil jinan, na biyu kuma mutum da ya gaskata ne da zuciyarsa, ma'ana ka aikata aikin da Allah ya nufa ya umurce ka a zahiri, sannan zuciyanka ma ya tabbatar da haka. Sai ya buga misali ya ce: idan farada kalbuka bi husni niyyatihi, idan zuciyanka ya kadaita da kyakkyawan niyya, wa taharati tawiyatihi, da kuma tsarki na abin da zuciyan ya kunsa, zuciyanka na da kyau, amma wa qatalta, sai kana kai kisa, wa sarakta, kai sata, wa zanaita, kai zina, wa akaltar riba, ka ci riba, wa sharibtar kamar, ka sha giya, wa kazabta, kai ƙarya, wa takabbarta, kai girman kai, wa aghlazta alqawla, ka kausasa magana, famal fa'idatu min niyyatika wa taharati qalbik? Ina fa'idan niyyanka da kyan zuciyanka? Ma'ana idan zuciyanka ya gyaru, to ya zamo dole ayyukanka su yi kyau. Shine zahiri da baɗini din kenan, tunda jiki shi yake zahiri, zuciya kuma shi yake baɗini. Sannan karo na biyu yace: iza abatta Allah, in ka abauta ma Allah, wa ta'affafta, ka kame, wa sumta, kai azumi, wa tasaddaqta, kai sadaka, wa tawada'ta, kai tawadu'u, wa abtanta qalbaka ar-riya'a wal fasada, fama al-fa'idatu min amalik? A zuciyanka ka ɓoye riya, ka ɓoye barna, aikinka ba zai yi amfani ba. Da a ce zallan ibada a zahiri babu baɗini zai amfanar da wani, da Abdullahi ibn Salul da makamantansu, Abdullahi ibn Ubay da makamantansu, da duk sun sha, da ba za a musu azaba ba. To ta yadda za a bambance mumini na gaskiya da munafiki shine bayan ya taro ilimin baɗini, to ya tara na ilimin zahiri, to ya taro ilimin baɗini. To kun ga a wannan karo din ma shi malam ya ci karo da magana na babban shehinsa kuma babban jagoransu a salafiya, Ibnu Taymiyya, yadda yake tabbatar da cewa da akwai ilimin da ake kiransa ilimin zahiri da kuma ilimin baɗini. Sannan idan na koma, ban mance da ajiyan da na ce na ajiye zan amsa ba dangane da maganar shuhudi. Maganar shuhudi, kai magana akan cewa akan ce hakika, wato idan aka ce hakika akan yi nufin hakika ana nufin shuhudi, wato kalmar hakika akan nufe ta da shuhudi. To har yanzu zan komo Madarijus Salikina, mi komo shi a Madarijus Salikina mujalladi na 1, Madarijus Salikina mujalladi na 1, shafi na 607 daidai, za mu ga yadda malam ya yi bayani akan shuhudi. Bayan shafi na 607, har yanzu za mu gani a shafi na 514 daidai, amma za mu fara karanta shafi na 514 yadda ya magana akan shuhudi. Ya ce: faslun. Qala ad-darajatu salisa ash-shuhudu. والشهود هو انفراد الحق بملك الحركة والسكون والقبض والبسط ومعرفته بتسريف التفرقة والجمع. Yace shuhudi, abinda ake nufi da shuhudi, huwa infiradul haqqi, shine kadaituwan Ubangiji, bi mulkil harakati, Da mulki na motsin bawa. Ma'ana Allah Ubangiji shi ne yake juya bawa. In kaga bawa ya yi motsi, to Allah ne ya motsa shi. In kaga ya zauna, to Allah ne ya zaunar da shi. In kaga ya rayu, Allah ne ya raya shi. In kaga ya mutu, to Allah ne ya kashe shi. To lokacin da kake kallon bawan, ba za ka kalli bawan shi yake motsa kansa ba, sai ka kalli cewa yana juyuwa ne, na sarrafuwa da tasrifin Allah ta'ala. Gashi nan kamar yadda shi a Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Madarijus Salikin na volume na 1, shafi na 514, ya ce: hazihi darajatu tata'allaqu bi shuhudi wasfillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan mataki ta ta'allaka ne da shuhudi, da ganin sifan Allah ta'ala, wato gani na sifan Ubangiji. Ba wai kaga Allah karara ba, a'a, kaga tasrifin Ubangiji cikin bayin Allah. Yanzu idan da zan yi irin fassaran gatari irin yadda shi da Rijiyar Lemo yayi ma wannan magana da Ibn al-Qayyim yayi, sai na ce Ibn Qayyim ya ce ta ta'allaqu bi shuhudi wasfillahi tabaraka wa ta'ala, tara ta da ganin siffan Allah ta'ala. Sai in bar maganan zalla ba tare da na fito wa mutane ga abin da malam yake nufi ba. Kaga in ne haka ya zama alkhiyana al'ilmiyya, ha'inci irin na ilimi. Ya zama dole idan za ka yi magana kada ka yanke baya ka ɗauko tsakiya, kada ka yanke gaba ka ɗauko tsakiya. A'a, ka haɗo magana tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, sai ka faɗi menene malamin ke nufi da wannan magana. Wannan shine adalci na ilimi. To amma ga Ibn al-Qayyim yana tabbatar da shuhudi din, kamar yadda Shehu Ibrahim ya tabbatar da shuhudi din, Shehu Tijjani ya tabbatar, da kuma sauran manyan malaman sufaye. To gashi cikin littafin malaminka, sai na ji ka masa raddi shi ma, sai na ji shi ma ka ce masa ɗan hakika ne shi ma, kamar yadda ka faɗi cewa masu irin wannan fahimta na shehunanmu 'yan hakika ne. Har a yanzu ya ci gaba da cewa hadhihi darajatu tata'allaqu bi shuhudi wasfillahi tabaraka wa ta'ala wa sha'nuhu, wallati qablaha tata'allaqu bi shuhudi halil abdi wa wasfihi, ay yashhadu harakati al-alami wa sukunihi sadiratun anil haqqi ta'ala fi kulli mutaharrikin wa sakin, ويشهد تعلق الحركة باسمه الباسط وتعلق السكون باسمه القابض، فيشهد تفرده سبحانه وتعالى بالبسط والقبض. Gashi nan cikin Madarijus Salikina. Ashe ya kamata duk maganar da mutum zai yi ya duba menene gaskiyan magana, ya duba me malamai suka ce akan wannan magana, ya duba menene gaskiyan matafiyan sufaye akan wannan magana. Amma har ga Allah, ɗauko maganganu da mulhidai suke yi, zindikai, jahilan da ba a san 'ya'yan wane ne ba ne a wannan zamanin, karata ya shi ce ai shehinansu su suka koya musu, wallahi tallahi wannan zalunci ne da adawa da fasikanci. Kuma ba za mu taɓa barin ku akan wannan ba, ba za mu bari ba, ba za mu bari ba. Amma a wannan zango ɗin, tunda na kasa bayani na ɗin, na kasa karatun da zan yi ɗin akan karatun nasa, na kasa su kashi biyu ne. Na kasa cewa da farko zan yi bayani akan waɗannan abu guda biyar da ya taɓo su, ma'ana fana'i na farko kenan, shuhudi na biyu kenan wanda yanzu na yi bayani akai, tauhidi na uku kenan, sai a ilimin zahiri da baɗini, sai na biyar kuma ilimin haƙiƙa. To na taɓo ɓangarori guda uku, na taɓa fana'i, na taɓa haƙiƙa, kuma na taɓa shuhudi. A yanzu abin da zan koma kai shine zan koma kan maganan tauhidi da yayi, akan cewa lallai tauhidin da Shehu Ibrahim yayi bayani na la ilaha illa ana, la ilaha illa anta da sauransu, wannan tauhidi yana daga cikin aƙida na wahdatul wujudi, kuma aƙida na komai Allah ne. To za mu koma mu ga ita wannan maganan kuma, shin da akwai wanda ya rigayi Shehu Ibrahim akan irin wannan magana? Kuma shin wannan magana an faɗe ta ne akan gaskiya ko an faɗe ta ne akan son zuciya? Na'am. Na'am, maganan da yayi akan tauhidi ya ce akan nufi haka da cewa tauhidi, kamar yadda ya kawo maganan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ba abin da zan iya cewa a wannan ɓangaren shine lallai fana'i sukan kira shi da tauhidi, kuma ba iyakan malaman sufaye ba ne suka keɓanta da wannan kiran fana'i da tauhidi din. Har a yanzu akwai manya-manyan malaman salafiya, musamman wanda na ta kawo maganganunsa a baya, Ibn al-Qayyim Ya kawo cewa fana'in nan na waliyai shine ake kiransa da tauhidi. Idan muka tafi Madarijus Saliki na har yau, mujalladi na 1, shafi na 147, ya yi bayani a wani fasali, ya kira fasalin fasalun ad-darajatu salisatu min darajatil fana, fana'u khawasil awliya'i wa a'immatil muqarrabina, wa huwa fana'un an iradati siwa, wa huwa fana'un an iradati ma siwahu, salikan sabilal jam'i ala ma yuhibbuhu wa yardahu, faniyan bimuradihi, faniyan bimuradi mahbubihi minhu an muradihi. Daga ƙarshe bayan ya kawo khawasu, wato wannan fana'i na khawasul auliya'i, ya ce fana'i na khawasul auliya'i shine fana'i ga barin ganin wanda ba Allah ba, da kuma nufin wanda ba Allah ba, da kuma soyayyen wanda ba Allah ba. Ƙarshe ma mutum zai ƙare Allah yuhibba illa fillahi, wala yabghudha illa fihi, wala yuwali illa fihi, wala yu'adi illa fihi, wala yu'ti illa lahu, wala yamna'u illa lahu, wala yarju illa iyyahu, wala yasta'inu illa bihi. Wanda idan muka auna haka zai dace da hadisin nan na Abu Huraira wanda Imam Al-Bukhari ya rawaita. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi cikin hadisul kudusi, ya ku bayi na najin yunwa ba ku ci da ni ba. Ce ya za ka jin yunwa ya Ubangiji bayan kai ne mahalicci? Allah Ubangiji ya ce bawa na wane ya jin yunwa ba ku bashi abinci ba, da kun bashi da kun same ni a gurin. Ko ayoyin da Allah ke cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasana, ka dai san a zahiri ba a ganin Allah, amma Allah yana ce a bashi rance, a bashi rance. To ma'ana idan an ba mu bawansa wanda yake so ko bawa mabukaci kamar mashi aka ba da, kamar yadda dai wannan hadisi din ya tabbatar. To daga ƙarshe ce fa hadhal fana'u, wannan fana'i, wa hadhal baqa'u, da wannan baqa'i, huwa haqiqatu tauhidi. In ji Ibn al-Qayyim ya ce shine haƙiƙanin tauhidi, allazi alaihi al-mursaluna, wanda manzanni suke kai, wa unzilat bihi al-kutubu, da shi aka saukar da littattafai, wa khuliqat li ajlihi al-khaliqatu, dan wannan tauhidi aka halicci halittu, wa shuri'at lahu ash-shara'i, da shi aka shar'anta shari'o'i. Sabila da haka ashe shi fana'i din kiransa tauhidi ba laifi ne ba, gaskiya ne. Kuma shi hakika din kiransa tauhidi ba laifi ne ba, gaskiya ne. Gashi nan na karanta shi cikin wannan littafi da yanzu na rushe shi, Madarijus Saliki na baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Za mu koma kuma har yanzu dangane da tauhidi din, kasa tauhidi zuwa ga lubbu da kishiru da lubbun lubbi, wanda Maulana Shehu Ibrahim yayi a cikin littafin tafsirin nan shahararre fi riyadit tafsiri na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Eh, lallai da akwai tauhidin wato la ilaha illa huwa da la ilaha illa ana da la ilaha illa anta, wanda mai sauraro ya bani hankalinsa domin ya ji daga gare ni kuma ya ji daga littafin da zan karanta. Bai kamata kai ma mutum hawan kawara akan wani abun da ya shafe shi ba ba tare da ka bibiye shi ka ji menene manufansa kuma menene a ina ya ɗauko hakan ba. Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi wannan magana ala isri Maula Abul Hamid al-Ghazali ya yi irin wannan magana a cikin Ihya'u Ulumuddin, mujalladi na 4, shafi na 262, ya faɗi cewa la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana yana cikin tauhidi na awamu da khawasu da khassatil khassa. In dai wannan shine hakika, to gashi nan zan karanta mana shi cikin Ihya, mujalladi na 4, shafi na 262. Yace littauhidi arba'u maratib, inji Imam al-Ghazali. Tauhidi yana da matakai guda huɗu. Wa yanqasimu ila lubbin wa ila lubbin lubbi wa ila qishrin wa ila qishril qishri. Yace ya kasu kashi huɗu: akwai lubbu, akwai lubbul lubbi, akwai qishru, akwai qishrul qishri. Yace walinumassila zalika taqriban ila al-afham ad-da'ifati bil jawz fi qishratihi al-ulya, fa inna lahu qishratayn wa lahu lubbun wa lubbul lubbi. Fa rutbatu al-ula, mataki na farko min at-tauhid, daga tauhidi, Hiya an yaqula al-insan bi lisanihi, mutun ya faɗi da harcensa la ilaha illallah, wa qalbuhu ghafilun, amma zuciyansa ya rafkana, aw munkirun lahu, ko zuciyansa ma bai yarda da la ilaha illallah ba, ka tauhidil munafiqina. Shine matakin farko. Wa thaniyatu, nabiyyu, an yusaddika bi ma'anar lafzi, ya gaskata ma'anar lafazin la ilaha illallah, kama saddaka bihi umumul muslimina, kamar yadda duk musulmai suka gaskata. Wa huwa atiqadul awam, wannan shine aqidan amawa, shine tauhidin amawa. Wasalisatu, na uku, an yashhada dhalika bi dariqil kashfi bi wasitati nuril haqqi, yaga hakan ta hanyar kashafi da kuma wasiɗa na hasken Ubangiji. Wa huwa maqamul muqarrabin, shine maqamin wanda aka kusanta su. Wa zalika bi an yara ashiya'a kathiratan, yaga abubuwa da yawa, walakin yaraha ala kasratiha sadiratun anil wahidil qahhari, amma duk da yawanta yana ganin ƙwaya ɗaya ce ta fito ne daga ƙwaya ɗaya, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Warrabi'atu, na huɗu, Allah ya fil wujudi illa wahidan, ba zai ga kowa ba cikin samuwa sai ƙwaya ɗaya. Wa hiya mushahadati siddiqina, shine mushahadan da siddiqai suke yi. Wa tusammihi sufiyatu alfana'a fi tauhidi, sufaye suna kiran shi fana'i cikin tauhidi. Li'annahu min haisu la yara illa wahidan, shine wannan tauhidi baya ganin komai sai abu ƙwaya ɗaya. Fala yara nafsahu aidan, baya ganin kansa. Wa idza lam yara nafsahu li kaunihi mustagrikan bit tauhidi, shi bai ganin kansa ne sabila da ya kare cikin kadaita Allah. Kana faniyan an nafsihi fi tauhidihi, ya kare gabarin kansa cikin kadaita Allah da yake yi. Bi ma'ana annahu fana'ar ru'yati nafsihi wal khalq, ya kare baya ganin kansa, baya ganin halittu. Fal awwalu, na farko, matakin farko kenan wanda ya faɗa mana a baya na kishiru. Fal awwalu muwahhidun bi mujarradil lisan, yana kadaita Allah ne da harce. Wa ya'simu zalika sahibuhu fid dunya, ya faɗi haka ne da harce don ya kiyaye kansa an saifi was sinani, gabarin takwabi da kibiya, wato kar ya shiga cikin wanda za a kashe su lokacin da ake yaƙi tsakanin kafirai da musulmi. Sai ya ce la ilaha illallah dan ta masa kariya a duniya kaɗai. Wasani, na biyu, muwahhidun, yana kaɗai ta Allah bi ma'ana, da ma'anan annahu mu'taqidun bi qalbihi, ya kulla a zuciyansa, mafhumu lafazihi wa qalbihi, mafhumu lafazihi, ainihin abin da lafazin la ilaha illallah yake ɗauke da shi, amma wa qalbuhu khalin an takzibi biman aqada alaihi, zuciyarsa ya wofanta gabarin ƙaryatawa dangane da abin da ya faɗa kuma ya ƙulla a zuciyarsa. Ya ce wannan mai irin wannan aƙida zai kiyaye kansa ne daga barin azabar lahira. Ma'ana wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya gaskata haka a zuciyansa, to zai samu gaskata na maganar manzon Allah, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Dan haka wannan kalma ta kiyaye shi min al'azabi fil akhirati, ba za a azabtar da shi ba a lahira. Amma yanda zan tafi can na ɗauko mana sabila da lokaci. والرابع نهدو موحد بمعنى أنه لم يحضر في شهوده غير الواحد, yana kadaitawa ne akan shi mai kadaita Allah ne akan a shuhudinsa, ganinsa ba wani abun da ke kawowa idan ba Allah ba. Fala yaral kulla, baya ganin komai, min haisu annahu kasir, ta yadda ake ganin komai yana da yawa, to shi bal min haisu annahu wahidun, yana ganin komai daga ɗaya ne, ma'ana komai daga Allah ne. Wa hazihi hiya al-gayatul quswa fi tauhidi, wannan ita ce ƙarshen mataki a cikin tauhidi. Fal awwalu kal kishratil ulya, la ilaha illallah na amawa wanda mutum zai faɗa zuciyarsa bai kulle ba, kaman bawo ne na sama, kaman a ce koyi bawon saman kwai. Wasani kal kishrati sufla, na biyu kuma kaman bawon da yake kasan kwai. Wasalisu kal lubbi, na uku kuma kaman wato ƙwaya da kwayan koyin. Warrabi'u kaddone, na huɗu kuma kaman kwayan da ke cikin kwayan koyi din.
A don haka wato shi Maulana Abul Hamid al-Ghazali ya yi dogon bayani akan bayanin haqiqatu tauhid allazi huwa aslu tawakkuli. To ashe idan muka lura da wannan layin ma za mu ga cewa ashe ɓangaren tauhidin da Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yayi magana akai dangane da la ilaha illa ana da la ilaha illa huwa da la ilaha illa anta, wannan duka an riga an yi, malamai tuntuni sun yi magana akan irin haka, kuma wanda malamai ne da ake kafa hujja da su a addinin musulunci, kuma su ma sun ɗauko haka ne daga Alƙur'ani. Allah Ubangiji da ya ce la ilaha illa huwa, huwa damiri ne na ga'ibi, la ilaha illa anta damiri ne na mutakallim, damirul mukhatab ne, la ilaha illa ana kuma damiri ne na almutakallim wanda ke magana da kansa, kuma dukka da akwai a cikin Alqur'ani. Da haka wannan ba abun da a kansa za a ce wane kafiri ne ko wane mushriki ne ko wane dan hakika ba ne. A'a, wannan qadiya ce ta ilimi wanda tuntuni dama malamai sun yi magana akan ta. Amma dangane da abin da na karanta na Ghazali din, dangane da cewa da yayi mutum zai zamo baya ganin komai sai ɗaya, to yayi tambaya ma kansa kuma ya ba da amsa da kansa. Yace fa idza qulta kaifa yatasawwaru alla yushahida, ya faɗi haka a shafi na 263. Fa idza qulta kaifa yatasawwaru alla yushahida illa wahidan wa huwa yushahidu as-samaa wal arda wa sa'ira al-ajsam al-makhsusa wa hiya kasiratun, fa kaifa yakunu al-kasir wahid? Ce to yanzu idan mutum ya ce yaya za a yi a ce arufi mai irin wannan tauhidi na la ilaha illa ana bai ganin komai sai abu ɗaya, bai ganin gashi kuma sammai suna nan, jikkuna suna nan, ƙasai suna nan, koguna suna nan, to yaya za a yi haka ya kasance? Ghazali ya tambayi kansa da kansa, zai ba da amsa sabila da wato kar wani ya zo ya ce zai masa raddi ko ya ce zai ɗauki maganin da ya yi bisa rashin ilimi ya hukunta shi aka. Ya ce fa'alam anna hazihi gayatu ulumil mukashafati, ka sani wannan matuƙa ne da ƙololuwa na ilimin mukashafa. Wa asraru hadha ilm, asirai na wannan ilimi, la yajuzu an tustara illa fi kitabin, bai kamata a rubuta shi ba sai a littafi. La yajuzu an tustara fi kitabin, bai kamata a rubuta shi kai tsaye a littafi ba kowa da kowa ba. Faqad qala al-arifuna, arifai sun ce ifsha'u sirrin rububiyyati kufrin, ya da sirrin rububiyya kafirci ne. Duk da cewa duk maganganun da arufan suka yi da maganganun da waliyan suka yi yana da hujjan da za a iya kare shi a doron shari'a, ba sai an koma ma ɓangaren jazba ko wani abu ba. Dan shi yasa a kwanakin baya a karatuttukan da muka yi nake ce duk wani maganan da Maulana Shehu Ibrahim yayi ko maganan da Shehu Tijjani yayi, ba wani maganan da wai baya da ma'aunin da zai ɗauko a cikin shari'a, wallahi babu. Idan da akwai wannan ƙazayan mutum ya rubuta su 100 ya faɗi hujjojinsa a kansu, ni ko zan ɗauko waɗannan ƙazayan dukansu na bi kansu da irin maganganun da sahabbai ko tabi'ai ko malamai na Ahlus sunnati wal jama'a suka yi. Don haka insha Allah ina ganin sabila da yadda muka hukunta abun muka tsara lokacinmu ya cika a yanzu, za mu ajiye wannan fat ɗin na karatun a nan insha Allahu dangane da abu guda biyar da muka lissafo su, sai kuma karatun gaba shi ma akan karatu ɗin ne insha Allah, wanda shi ne alkhitam na karatu ɗin. Sabubban da malam ya kawo wanda dalilan waɗannan abubuwan ne hakika suka yadu. To a wasu abubuwan yayi gaskiya, Allah ya saka da alkhairi a gunda yayi gaskiya, a wani wajen kuma yayi ƙazafi, yayi sharri, wanda kuma a nan ba za a bar shi ba insha Allah, za a fito da abin da aka kuskurantar da kuma aka ƙazaftar domin a barrantar da ahlullahi daga makamai da kuma kibiyoyi irin na makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ƙarshe muna roƙon Allah ya ƙara mana san manzon Allah, ya ƙara mana san sahabban manzon Allah, ya ƙara mana san waliyan Allah. Allah ya kashe mu akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wa akiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.